Gaban masu ruwa da tsaki na jihar Kano ya gaya wa al'umma mai girma Honorable M Nasir Ja'oji mutumin kirki ne, yana taimakon 'yan jam'iyya kuma yana taimakon jam'iyya. Kuma mu ne ya kamata a ji gazawar tsohon ɗan majalisa a bakin mu, ba wai a ebo yara 'yan gudun kainika su zo suna kalubalantar mutumin da bai taɓa riƙe kujerar kansila a ƙaramar hukumar Tarauni ba. In ya zama ɗan majalisar tarayya zai fito ya taimaki al'umma. Saɓanin wannan abu da ya faru a baya, wannan tsohon ɗan majalisa Hafiz Ibrahim Kawu, ka zo ka zama ɗan majalisa baka amfanarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni komai ba, sai bayan faɗuwar ka zaɓe lokacin da kaga M Nasir Ja'oji ya fito da kayansa yana taimakon mutane, kai ma ka fito kana yaudaran mutane, kana ba su wannan abin da bai zai kashe musu ishirwa da take damun su ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Dole ne mu fito mu gode wa Ubangiji Subhanahu wata'ala, mu gode wa Prince Abdullahi Abbas, duba da abubuwan alkhairin da ya ga M Nasir Ja'oji yake yi, ya fito a gaban masu ruwa da tsaki na jihar Kano ya gaya wa al'umma mai girma Honorable M Nasir Ja'oji mutumin kirki ne, yana taimakon 'yan jam'iyya kuma yana taimakon jam'iyya. Kuma muna kira ga dukkan wani sojan haya da za a ɗauko shi daga ƙaramar hukumar Gwale, ko ya zo daga ƙaramar hukumar Bunkure, ko ya zo daga ƙaramar hukumar Nasarawa, mu ne 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni, mu ne muka san tsohon ɗan majalisa abubuwan da ya aikata, domin mu ne muka tallansa tun fastar shi bata je wata mazaɓar ba. Mu ne ya kamata a ji gazawar tsohon ɗan majalisa a bakin mu, ba wai a ebo yara 'yan gudun kainika su zo suna ƙalubalantar mutumin da bai taɓa riƙe kujerar kansila a ƙaramar hukumar Tarauni ba, ya ebo kayansa yana rabawa al'umma, domin mutum ne mai tausayi, mutum ne ɗan malamai, jikan malamai, wanda ya san Allah, wanda baya alkawarin da baya iya cikawa. Mai girma M Nasir Ja'oji shine fa mutumin da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suka gamsu da taimakon da yake, shine wa'anda al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni wanda ba su taɓa zaɓarsa a matakin kansila ba yake ebo kayansa yake taimakon su, domin shi mutum ne mai tausayi, mai jin kai, wanda yake so ya ga matashi ya dogara da kansa, wanda yake so ya ga mata iyayenmu sun dogara da kansa. Shi isa mai girma M Nasir Ja'oji ba shi da sa'an karawa a ƙaramar hukumar Tarauni. A ƙaramar hukumar Tarauni mu ne al'umma ƙaramar hukumar Tarauni, kuma mu muke ta kiraye-kiraye M Nasir Ja'oji ya fito ya mana takarar majalisar tarayya, domin in ya zama ɗan majalisar tarayya zai fito ya taimaki al'umma. Saɓanin wannan abu da ya faru a baya, wannan tsohon ɗan majalisa Hafiz Ibrahim Kawu, ka zo ka zama ɗan majalisa baka amfanarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni komai ba, amfanar da wa kanka da kanka da abokananka da wa'anda ka zaɓa su ne masoyanka, su ka amfanar. Shi isa mu al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni muka ce Hafiz Kawu ka yi haƙuri, a wannan 2027 ɗin ba za mu yi ka ba. Al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, Hafiz Ibrahim Kawu ba za su ƙara zaɓar ka ba.
Amma wasu suna ganin cewar a lokacin da ya gudanar da mulkinsa na ɗan majalisa ya yi abin a zo a gani a Tarauni, ko dai dan wannan gwanin naku ne shi sa kuke ganin cewar ba a yi komai ba?
Hafiz Kawu a ƙaramar hukumar Tarauni babu wanda yake kare shi a kafafen yaɗa labarai sama da ni. To Hafiz Kawu lokacin da ya ɗan majalisa kansa ya amfanar. Hafiz Kawu rigima da mutane aka zo aka dinga haɗa shi. Hafiz Kawu dugun da ka kai da mutuncinka da ƙimarka, in aka nuna ma kai aka ce Hafiz wannan baya ƙaunarka, ya yadda. Hafiz Kawu ya tara wa kansa tulugujin alƙawarurruka wanda ya kasa cikawa. Hafiz Kawu shine fa mutumin da baya ɗaga wayar ɗan constituency ɗinsa, ballantana ya san me yake damunsa. Hafiz Kawu shine mutumin da ya yi wa mutane alkawari sun fi tirela 4 da gyaran tantan. Hafiz Kawu ba za ka ƙara cin zaɓe a ƙaramar hukumar Tarauni ba, domin baka san daraja ko mutunci na 'ya'yan ƙaramar hukumar Tarauni ba. Shi isa duk wanda ya ji mun yi magana akan Hafiz Kawu ya tabbatar da mu muka san Hafizu. Hafizu mu ya sani a ƙaramar hukumar Tarauni, in wajen kare mutuncinsa ne da martabarsa a rediyo ko a kafafen yaɗa labarai.
Labarai, Hafiz Kawu mun san mutuncinsa a baya, mu bai san mutuncin ba. Mu ne 'yan karamar hukumar Tarauni wanda muka shiga lungu da sako muka nemo wa Hafiz Kawu ƙuri'a domin ya zama ɗan majalisar tarayya, kuma da ya ci babu abin da yake yi illa rigima da mutane, baya ɗaga wayar kowa. Hafiz Kawu bai san darajar mutanen karamar hukumar Tarauni ba, shi isa suka ɗauke shi a 2023 ɗin nan suka kada shi, suka ɗauko mutum mara amfani, wannan ɗan majalisar na yanzu, suka zaɓe shi a matsayin wakili, domin shi Hafiz Kawu in ya faɗa baya cikawa. Shi isa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, suka ce Honorable M Nasir Ja'oji shi suke da muradi ya fito 2027 ya zama ɗan majalisar tarayya. Haka al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni.
Suna ganin cewar rigima cikin gida a jam'iyyar APC kaɗai ta ishe ku, wanda ake ganin cewar wannan rigima ba za ta iya ba ku matsala a shekarar 2027 a zaɓe, watakila wannan kujera ma ba za ku ƙara samun ta ba.
Mu a jam'iyyar APC ba mu da wata rigima ta cikin gida, domin Gawuna Gara su ne 'yan takarar gwamna. Haka mu a ƙaramar hukumar Tarauni muna da ɗan da zai mana takarar majalisar tarayya kuma zai ci da izinin Ubangiji, shine Honorable M Nasir Ja'oji. Haka a majalisar jiha muna da ɗan takara, shine Honorable Abubakar Zakar Muhammad Abu PA. Dukkan mutanen da suka amfana, suka amfanar da al'umma, su al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suke, shine al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni suke goyon bayan su. Don haka ina kira ga wannan tsohon ɗan majalisa, in lokacin da ka zo aka yi primary election, ba ma primary election aka yi ba, aka yi zaman maslaha, ya haƙura ya ban ma kai ma lokaci yayi wanda in dai kana kishin ƙaramar hukumar Tarauni, kana kishin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, ka zo ka marawa Honorable M Nasir Ja'oji baya, domin M Nasir Ja'oji yayi abin da lokacin da kai ɗan majalisa ba kai ba. Honorable M Nasir Ja'oji ya tara al'umma, ya yi musu empowerment. Kai kuma ka gaya mana ranar da kai empowerment a tsawon shekara 4 da kai ɗan majalisa, ka tara kayan empowerment ɗin ma ka ƙi rabawa al'umma, sai bayan faɗuwar ka zaɓe lokacin da kaga M Nasir Ja'oji ya fito da kayan sa yana taimakon mutane, kai ma ka fito kana yaudaran mutane, kana ba su wannan abin da bai zai kashe musu ishirwa da take damun su ba. Mu mun taimake ka, kai baka taimake mu ba, kuma dole mu fito mu gaya maka, mu al'ummar karamar hukumar Tarauni ba za mu ƙara zaɓar ka ba. Hafizu, in baka canja halinka ba, appointment letter ma ba za ka ƙara karɓa da zummanin wai ka wakilci wani waje ba. Hafiz Kawu, in dai baka canja halinka a siyasance ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ka ƙara cin zaɓe ba ko a matakin mazaɓar ta Daurawa.
Amma Shi gwanin nan naku, wasu suna ganin cewa yanzu fa ba wani mukami a gurinsa da kuke ta yabansa na cewar kwalliya za ta iya bin kuɗinsa. Wai ku bari ku ga kamun ludayinsa mana, watakila a nan gaba sai ku ga cewar ko ba za ta sauya zani ba.
Honorable M Nasir Ja'oji mutum ne ɗan kasuwa, kuma malami ɗan malami, jikan malami, wanda ya san Allah, wanda yake da tausayi a zuciyarsa, yake taimakon al'umma. Shi isa M Nasir Ja'oji tsakaninsa da mai girma tsohon ɗan majalisa, wallahi ni ratar ta kai daga nan zuwa lahira, ita ce in aka je dai ba a dawowa, domin M Nasir Ja'oji mutum ne mai mutunci wanda yake mutunta al'umma, yake daraja shugabanninsa na jam'iyya. Mu kuma wannan tsohon ɗan majalisa wanda in ka zo gabansa kai ba ma ka isa ka kira shi a waya ya ɗaga ba, in ka zo gabansa kuna magana da shi waya zai zaro yana daddannawa, wato bai ma ɗauke ka da wani muhimmanci ba. Shi isa muke kira ga mu al'ummar karamar hukumar Tarauni, ba za mu ƙara zaɓar Hafiz Kawu ba. Wancan a baya ma in ma laifi muka yi, Ubangiji Allah mun tuba, Ubangiji ka yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bawa Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa, domin Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji shine ya fito da siffofi na alkhairi, shi ya fito yana taimakon al'umma, shi ya fito yana taimakon marayu, shi ya fito yana taimakon talakawan karamar hukumar Tarauni. Sabanin abin da muka yi, mun yi zaɓen tumun dare a karamar hukumar Tarauni, mun fito mun zaɓe ka, mun sa an zaɓe ka, mun zo ba za mu iya nuna wanda ka zo ka ba mu slot ɗinsa, wanda muka ba wa mutum ɗaya aiki ko wanda muka taimake shi muka magance shi daga wani problem da yake damunsa ba.
Wani saƙo za a karkare da shi?
Sakona da al'ummar karamar hukumar Tarauni, yanda kuke nuna goyon bayan ku da mai girma Honorable M Nasir Ja'oji, ku ci gaba da wannan nuna goyon baya. M Nasir Ja'oji bai zo karamar hukumar Tarauni dan ya kara'in riga ko ya kara'in mota ko ya kara'in gidan da zai zauna ba. Mai girma M Nasir Ja'oji, duk abin da Allah yake bawa bawa a duniya, Allah ya bawa M Nasir Ja'oji. M Nasir Ja'oji ya zo domin ya taimaki al'ummar karamar hukumar Tarauni da ma Kano baki ɗaya.